Kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya abin da Allah ya haramta, to makomansa wuta ne. Manzo Allah dai lalas da su. To ba nan ne mushkilan ba, kan mai dariya, ba nan ne mushkilan ba. Ai sun ce ba za su siyar ba in ba a ba su ba. Ba sai ta bar musu abin su ba. Ai yanzu kafin su yi laifi su aka yi. Ba san ko an gane karatu ba. Su sun ce ba za su siyar ba sai an ba su wani takarda, kuma an san ba za su siyar din ba, sai aka ce za a ba su, sai da suka siya kuma aka zo aka ce ai haramu. To nan shine malamai za su shiga, dan malam zai shiga ai karatu. Ai da an ce ba za a ba su ba, ba za su siyar ba. Mutum ne yake da filinsa ko gidansa zai siyar, sai ka ce zan siya, sai ce to zan siya, kuma ya san shi ba zama a gidan da za ka yi ba. To zan siya, amma sharadi fa in za ka sayar ne za ka sayar ma. An fahimta da kyau? Sai kuka yi a rubuce, kuka yadda, ya yadda ka yadda. Sai kawai da ka tashi sayarwa sai ka sayar ma wani da gida, sai ya kai ka kotu. To ya alƙali ne da wannan shari'a? Kai kun yi sharaɗi cewa in za ka siyar gida shi zai siya, ba za ka siyar ma wani ba sai in ya ce ba zai siya ba. Da ka tashi sai baka tuntube shi ba, sai ka sayar da gida. To a nan inda mushkilan yake, lokacin da ka ce za ka sayar da gida, kai ka siya gida a wurin shi ₦50,000 ne. Da ka zo za ka sayar, sai ce shi 50,000 ɗin da ka siya zai siya, da ka siya a wurin shi zai siya, zai da ƙara maka 10,000 ko 20, 70. Alhali gidan nan a yanzu ana iya sayar da shi naira miliyan 5. A nan in haka ya taso kuma ya ce shi ba zai siya miliyan 5 ba, in ka sai da gidan ba ruwan shari'a da wannan sharaɗin nan. Yana so ya cutar da kai ne, ka gidan shi ya sayar da shi naira miliyan 5. To shi bambanci na walitaka shine in aka ce bawa na wani ne, walitaka na wani ne, lokacin da aka ce ba wani fa komai na shi zai koma hannunsu ne. Kaga yayi kama da wannan. To saboda haka haramun ne ka sai da bawa kuma ka ce walitakan bawan naka ne, amma yana nan da rai da komi da komi nashi naka ne, ba ruwan kowa. Amma walitakarsa shi ne magana walitaka. A ƙarshe in ba shi ba, to komi zai dawo naka ne, kai ne magajinsa. Shi ne maza Allah ce me yasa mutane suke haka? Sai ma ai gashi yanzu magana, ai malam ya riga, ai su da an ce ba za a ba su walitaka ba, tunda sun san wannan karatu, ai ba za su siyar ba. To sai maza Allah ce to tunda sun sani, me yasa suka ce a ba su? Shi yasa maza Allah ce ki siya. Mata za a shiga a tuna musu cewa su sani, ai kuma sun sani, ba yau ne aka yi sabon huɗu ba, dama ta akwai karatu. Me yasa yanzu ko za su dawo da shi? Sai ce ki siya. Shi manzo Allah ya hau minbari ya sake wannan magana, ha a ƙarshe ya ce kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Yawwa, ya ce duk wani sharaɗi da wani ya sa akan wani ciniki ko wani abu wanda ba Allah ya kawo wannan sharaɗin ba, ba annabi shi ya zo da shi ba, ce ɓataccen sharaɗi ne. Kaga a nan su san cewa sun fa bar Barira kawai, ba su da maganar wali ta kansu. Har yanzu maganar bai ƙare ba.
والنبي صلى الله عليه وسلم قد أمرها بشرط لهم.
Shi ya ce masu, shi ya ce bana na Aisha ki siya, ki ce eh za a ba su wali ta kansu.
وعليه باعوا.
Kuma wannan sharaɗin da ta yadda ne na Aisha shi yasa suka siyar, da ba ta yadda ba za su sayar da bariran ba.
ولولاه.
Ba don hakan ba, ba za su siyar ba.
والله أعلم.
Malam wana ta yi cewa ba don haka, tunda ba sun gaya mashi ba ne ko sai shi yasa ci wallahu alam. Ba to shi ne hasashen shi ne, saboda in malami ya ce wannan, to ko da ba haka ba ne shi ke da wallahu alam, shi bai sani ba ko daidai faɗa ko ba ba ne, to sai Allah ya yafe masa.
نعم. لما باعوها من عائشة.
Ai da Nana Aisha ba ta yadda za ta ba su wani taka ba, ba za su sayar ba.
كما لم يبيعوها قبل حتى شرطوا ذلك عليها ثم أبطله صلى الله عليه
A yadda ai an sha nema a siya, ko Nana Aisha ta nemi su siyar mata da taki, sai da ta yadda cewa za ta ba su wani taka, sannan ta ce to ta yadda.
ثم أبطله صلى الله عليه
Manzo Allah sai bata sharadin.
نعم. وهو قد حرم الغش والخبيئة.
Kuma ana aika ma an yaudare su kenan ko? Yawwa, karatun kenan za a fara. Sai ce kuma ai manzo Allah ya haramta algushi, ya ce man gashana fa laysa minna. Da hadiya ya hana yaudara.
فاعلم أكرمك الله أن النبي صلى الله عليه وسلم منزه عما يقع في بال الجاهل من هذه.
Munazzahun. A malam ya fara aiki shi dama alƙali ne. Ya ce to ka sani.